Yin sharing ɗinka da comment da tura wannan bidiyon zuwa gaba shi ma nau'i ne na ba da taimakon wannan ginin katangar Islamiyya. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da godiya su ƙara tabbata a gare shi, tsiransa da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ni ne wanda na fito a kwanakin baya na yi bidiyo tare da sanya yara a jiki da kuma account number na makaranta don neman taimakon katange Islamiyyar Ibn Abbas Academy. ‘Yan uwa masu albarka, an samu ci gaba ne na ga dacewar sake fitowa a gurguje in miƙa muku saƙo wanda zai ƙara tabbatar muku da nasarar da muka cimma. Baya ga wasu bayin Allah mutane uku da ya tura mana, mutum ɗaya ya tura mana naira 35,000, wani bawan Allah ya tura naira 2,000, wadda mukan sa a comment section na wannan bidiyo da muke turawa, duk wanda ya taimaka mukan tura a rubuce. Wani bawan Allah ɗan kasuwa ya tura mana taimakon kuɗi ne naira 500,000. Muka ga dacewar fitowa mu faɗa muku kafin daga baya mu sake bidiyo mu nuna muku yadda muka kashe wannan 500,000. Masu kallo da sauraro, manufar wannan bidiyo da muke ta yi shine isarwa da buɗe ƙofar shigowar bayin Allah. Har yanzu wannan makaranta tana buƙatar taimakonku da ku sanya hannunku ka tura bidiyon nan ka kuma sa abin da Allah ya hore maka don ganin mun katange ta, mun yi wa yaran nan bayan gida. Muna addu'a duk wanda ya taimaka da sharing ko comment, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi, ya sa mu yi tarayya a cikin wannan lada. Kusan babban buƙatar a yanzu shine katange ta da kuma gina wa yaran nan bayan gida, wadda muke fata dalilin ku bayin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara muku albarka, mu cimma wannan buri, mu yi musu katanga, mu sa ƙofa, mu kuma yi musu bayan gida, mu ci gaba da karantar da yara zuwa wani lokacin da Allah ya ƙaddara mu nemi yadda za mu yi ko da kanmu ko kuma mu ga yadda za a yi wasu bayin Allah a ƙasa ba tare da mun fito social media ba, mun gina sauran classes an rufa an kuma ci gaba da karantar da yara. Wannan bawan Allah da ya taimaka mana da kuɗi naira 500,000, za mu sai block. Gaba ɗayan kuɗin a yanzu ina gama bidiyon nan za mu je mu kashe su ta hanyar sayan kayan aiki, kuma insha Allahu ku biyo mu bashi za ku ga yadda muka kashe wannan kuɗi da yadda muka sarrafa su a cikin wannan filin Islamiyya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi, duk abin da yake nema na alkhairi Allah ya haɗa shi da shi, duk abin da yake neman tsari a wajen Allah na sharri muna addu'a Allah ya tsare shi. Ya yi sadakatu jariya ne shi wannan bawan Allah kamar yadda ya bayyana min wa mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa. Domin kuwa yana daga cikin nau'in sadakatu jariya shine gina masallaci ko gina makaranta. A yanzu mutane da yawa ba kowa ne yake mai da hankali da kuɗi kaɗan ya yi sadakatu jariya da shi a makaranta ba. Yanzu wannan makaranta da muke neman taimakon gine ta da katange ta, idan ka ba da 1,000 ko ka ba da 200, Allah mawadaci ne a wajensa, ka katange Islamiyya. Kowa zai ba da daidai ƙarfinsa ne. Idan kai amfani da ƙarfinka, wani shi ƙarfinsa zai iya ba mu naira 500,000 ya ɗauka ya bayar. Wani ƙarfinsa zai iya ba da naira 500 ne ya ɗauka ya bayar. To a wajen Allah kowa ya yi sadaka ne, ya yi sadakatu jariya da abin da yake shi ne daidai ƙarfinsa, kuma Allah mawadaci ne zai baka lada daidai da niyyarka da kuma ƙarfin ikilasinka. Allah Maɗaukakin Sarki ka saka wa kowa da alkhairi. Allah ka sa mu ga wannan aiki na makaranta ya kammala, mun yi nasara, mun yi waɗannan ayyuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.